Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya, ƙungiyar lauyoyin ƙasar reshen jihar Kano ta koka ganin ta yadda lamura ke tafiya biyo bayan naɗin da aka yi wa ko mika takardar sarauta ga Sarki Sanusi kenan. Za ku yi cewa an yanke wani ɗan ƙasar Poland hukuncin ɗaurin rai da rai a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, yayin da a yau Lahadi reshen ƙungiyar Hamas a Falasɗinu da ke ɗauke da makamai ta ƙaddamar da wasu jerin hare-hare kan birnin Tel Aviv. Samar da sai a gyara zama, ga kuma labaran yadda muka sami su musuma da tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka ja kanan labaran duniya, a wannan ƙasa ƙungiyar lauyoyi reshen jihar Kano ta koka ganin ta yadda al'amura ke tafiya a jihar Kano 'yan kwanaki da sanar da soke masarautu daga Gwamna Abba Kabir Yusuf. Ƙungiyar na fatan ganin an yi aiki da doka da kuma mutunta ta. Shugaban ƙungiyar Sagir Gezawa ya ce a tsarin mulki na majalisar dokoki ta jiha, idan ta yi doka kuma da zarar ta amince da ita, ya kasance hakki ga gwamna ya amince da wannan doka, kuma da zarar gwamna ya amince da dokar, to za a aiki da dokar kuma za a yi amfani da ita ta hanyar da ta dace. Muna da Najeriya, inda tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya ɗora alhakin rikicin masarautar Kano kan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Atiku Abubakar, a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Paul Ibe ya fitar, ya ce gwamnatin tarayya ta tura jami'an tsaro domin taimakawa wani mai da'awar kujerar sarkin Kano da aka tsige. Tsohon sarkin ba zai iya shiga fadar Nasarawa ba sai da goyon bayan gwamnatin tarayya da goyon bayan sojoji da sauran jami'an tsaro, a cewar Atiku Abubakar. Matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na jibge sojoji a Kano a fafatawar da ake yi akan sarautar birnin na da matuƙar tayar da hankali ga zaman lafiya da tsaro a wannan jiha, sannan kuma ya saba wa kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 da aka yi wa kwaskwarima. Muna ne Najeriya, inda ƙungiya mai rajin yaƙi da rashawa SERAP kenan ta buƙaci shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a zagayowar cika shekara ɗaya da hawa kan karagar mulki da ya amfani da wannan dama na nuna 'yan ƙasar irin shan ƙoƙari da yake na kare demokradiyya, aiki da doka da oda ta hanyar ba da dama ga gwamnatinsa, hatta mataimakinsa wato Kashim Shettima da shi na bayyana kaddarori da suka mallaka. Ƙungiyar ta SERAP ta kuma buƙace shi da gaggauta ba da shawara na gyaran kundin tsarin mulki wanda ya hada ko kuma wanda ya tanadi kan samar da bayanai na kaddarorin jami'an gwamnati kafin kama aiki da kuma bayan sun sauka daga wannan mukami. A ƙasar Mali, wasu 'yan siyasa da ke gudun hijira masu adawa da majalisar sojin ƙasar ƙarƙashin shugabancin Kanal Assimi Goita sun sanar da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ta farar hula daga ƙetare. Sanarwar da ke zuwa kusan mako ɗaya bayan da wasu daga cikin magoya bayan firaminista mai riƙon ƙwarya suka yi suka ga majalisar soji na rashin cika alkawura da suka ɗauka na shirya zaɓuka a wannan ƙasa. Wasu 'yan siyasa a ƙasar ta Mali sun koka ganin rashin cika alkawari daga sojoji da ke riƙe da madafan iko, kuma babu wani sabon wa'adi a yau, yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da damuwa ganin rashin ko in kula daga ɓangaren gwamnati a ɓangaren da ya shafi siyasa. An yanke wa wani ɗan ƙasar Poland hukuncin ɗaurin rai da rai a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. An kama Mariusz Majewski a watan Fabrairu kafin kotun soji ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Ana dai zarginsa da yin leƙen asiri da zagon ƙasa a cibiyoyin soji na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A cewar masu bincike na Congo, Mariusz ya kasance kusa da layin gaba a fagen daga tare da mayaƙan Mobondo, kuma sun ɗauki hotuna na wurare masu muhimmanci, wanda hakan ya saba wa dokokin ƙasar. Shugaban ƙasar Poland Andrzej Duda ya bayyana damuwa tare da ɗaukar alkawali na ganin ya yi iya ƙoƙarinsa na ganin an warware wannan matsala idan haka zai yiwu. A ƙoƙarin samun goyon bayan jama'a Afirka ta Kudu, jami'un adawa a wannan ƙasa sun gudanar da tarurrukan gangami na yaƙin zaɓe a sassan ƙasar, inda suka bayyana ɗaya bayan ɗaya irin koma baya da ƙasar ke fuskanta tun bayan hawan mulkin tun bayan kama mulki daga jam'iyyar ANC, wacce kuma jam'iyyar AD kenan ta ɓangaren dama ta gudanar da taronta a garin Benoni da ke wajen birnin Johannesburg domin taya shugabanta John Steenhuisen murna a ƙarƙashin wasu tutoci na ƙasa guda biyu gabanin zaɓen da za a yi ranar Laraba. Duk da fatan canji da dama daga cikin jam'iyyun siyasa ɓangaren adawa, alƙaluma na nuni cewa zai wuya jam'iyyun na siyasa su samu dama ko kuma yawan kujeru da za su kawar da jam'iyya mai mulki.
A yau Lahadi reshen ƙungiyar Hamas a Palestine da ke ɗauke da makamai ta ƙaddamar da wasu jerin harare a kan birnin Tel Aviv, inda aka bayyana cewa mayaƙan sun cilla rokoki a matsayin sako ga Isra'ila. A cikin saƙon da rundunar Izzeddin Al-Qassam ta buga ta yanar gizo ta ce, "Mun kai hare-hare a birnin Tel Aviv da manyan makaman roka domin mayar da martani ga kisan kiyashi da dakaran Isra'ila ke aikatawa saman fararen hula." Duk da matakin da kotun ƙasa da ƙasa ta ɗau, Isra'ila ba ta daina kai hare-hare saman fararen hula ba, duk da kiran mai shigar da ƙara na wannan kotu, Karim Khan,